Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da martani akan jiragen yaƙin ƙasar American a yanzu yanzun nan. Kun san ma abin da zai baku mamaki? A daidai lokacin da jamhuriyar a ƙasar America ta sanar da cewa, ko kuma ce aka bayyana cewa ta notar da jirgin ƙasar Iran guda ɗaya, a daidai wannan lokacin Jamhuriyar Musulunci bata ɗauki mataki ba, amma ta fito da wani sabbin drone da kuma sabbin missile wanda ta fito da samfur ɗinsu ma 'yan ƙasarta. Aka gayyaci 'yan ƙasa, wato suka fito, aka ba su maka, duk wani ɗan ƙasa aka ba shi maka akan ya je ya rubuta abin da wannan an ba shi dama ya rubuta abin da yake so wannan missile ɗin ya yi masa a jikin wannan missile ɗin. Wato samfur ɗinsu aka fitar da su, wanda da su ne za a fara ƙaddamar da mai da hare-haren da ƙasar Amerika ta yi akan jiragenta. Aka ɗauki wa'annan missile ɗin a ɗazu-ɗazu da daddaren nan fa, aka ba 'yan ƙasa dama, aka fito titina, kowane ɗan ƙasa aka ɗauko samfurin wanda za a yi amfani da su akan harin da aka kai wa ƙasar Iran a ɗazu-ɗazun da aka nota mata jirgi guda ɗaya. Kowane ɗan ƙasa aka ba shi maka, aka ce ya rubuta irin ɓannar da wannan jirgin, wato ɓannar da yake so ya yi masa a ransa. Duk ɓannar da kake so wannan abin ya yi maka, kawai ka rubuta a jikinsa. Idan ma karatu zaka rubuta, in ma ayar Qur'ani zaka rubuta, in ma duk abin da yake cikin ranka, kawai ka rubuta. Nan take dubun dubatan 'yan ƙasa suka dinga layi layi, aka ɗauko wannan samfarin missile ɗin da kuma jirgi mara matuƙi ɗin. Bayan an gama, an ba su dama sun gama rubuce-rubucen su, to a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara attacking ɗin, ko kuma ce ta fara kai wa jiragen ƙasar America, duk da sun gudu fa daga notar da wannan jirgin suka gudu a bakin ruwan Hormuz, suka fara guduwa, suka fara ja baya jiragen ƙasar America saboda gudun mai da martani. To a yanzu haka bayani yana fitowa, yanzu haka wa'annan missile ɗin da wannan jirgi mara matuƙi ɗin sun fara aiki, kuma an fara harba su, kuma suna nan suna kai wa jiragen ƙasar American hari, wanda ana tunanin cewa yanzu haka wannan makaman sun fara notar da jiragen ƙasar America, kuma ce an fara harbi, an fara seta su, kuma suna cimma target akan jiragen yaƙin ƙasar American wanda suka notar wa ƙasar Iran guda ɗaya, wanda zuwa an jima kaɗan duk iya adadin jirgin da aka notar ko kuma ya samu jikkata za mu kawo muku labari. Amma dai a yanzu maganar nake muku, kayan aiki sun fara sauka akan wannan jiragen da aka zo aka zagaye ruwan Hormuz da shi, ko kuma ce aka zagaye Iran da shi, na yanda ake so a yi attacking ɗinta wajen wucewa da makamanta, a wajen wucewa da manta ko kuma da kayan masaruhunta. Amma a yanzu haka ta fara bai da martani. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗauka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a ta kansu. Amma dai an fara a yanzu nan, kuma duk abin da yake tafiya za ku ji mun.
Da Lebanon, labari fa ya sauya a yau, yayin da Iran ta sake rufe mashigin ga dukkan jiragen harkokin kasuwanci. Wai wai wai. Wannan matakin ya zo ne a matsayin martani da kuma takunkumi da Trump ya sanya wa tashoshin jiragen ruwan Iran. A inda Iran ta jaddada cewa muddin ba a ɗage wannan takunkumin ba, babu wata tashar jiragen ruwa a yankin Gulf da za ta gudanar da harkokinta cikin kwanciyar hankali. Wannan takaddama ta fito da wani babban saɓani a fili tsakanin kalaman Trump. A yayin da Trump yake ikirarin cewa zaman lafiya ya kusa, kuma mashigin a buɗe yake dindindin tun bayan tattaunawarsa da China, maƙaryaci. Sojojinsa a ƙasa suna ci gaba da aiwatar da umarnin toshe duk wani jirgi da yake hulɗa da Iran. Wannan yanayin ya fito ya nuna mana cewa akwai rarrabuwar kai a cikin gwamnatin Amerika. A inda gwamnatin tsaro fa suke ƙoƙarin nuna cewa har yanzu su suke da iko a wannan yankin. Duk kuwa da cewa shugaban ƙasarsu ya bayyana goyon bayansa domin buɗe mashigin, domin kare tattalin arziki kafin zaɓen Nuwamba. A ɓangaren Isra'il kuwa lamarin ya ƙara rincaɓewa. Allah ya ƙara rarraba kawunanku. Allah ya ci gaba da rura wutar bala'i a tsakaninku. Sakamakon yadda sanatoci 40 a ƙasar Amerika suka kada ƙuri'ar dakatar da saidawa ƙasar Isra'il makamai. Wannan lamarin fa ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin ƙasar Amerika. Wannan na nuna cewa duniya, har ma da ita kanta Amerika, ta fara gajiya da wancan shaiɗanin na Isra'il. Shaiɗan Yahu. Wanda fa ake ganin Trump ya fara watsar da shi ta hanyar ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta. Kuma duk abin da Trump yake yi fa kwata-kwata baya neman shawararsa. Ƙasashen Turai irin su Spain, Faransa da kuma ƙasar Italy su ma sun juya wa ƙasar Isra'il baya. Allah zai ci gaba da wargaza shirinsu. Mu ma kanmu a cikin gidanmu mun juya musu baya. A inda suke ganin Ƙasar ba za ta iya yin nasarar wata dabara akan rundunar soji ba, tun bayan gazawarta akan yaƙin Lebanon da kuma kisan kiyashin da take yi a Gaza. Iran ta mallaki wani babban ƙarfi na soja wanda ba za a iya watsar da shi ba, musamman bayan da Amerika ta yadda da sakin kuɗaɗen ƙasar Iran kusan dala biliyan 20 waɗanda aka daskare mata. Haka kuma Trump ya janye takunkumin nukiliya na shekara 20, inda ya mai da shi shekara 5 kamar yadda aka yi a can zamanin Obama, wanda hakan ke nuna babban koma baya ga lamarin Amerika. Ƙasashen Afirka, wannan wani babban darasi ne wanda yake nuna cewa duniya tana ƙaura daga tsarin mulki ƙwaya ɗaya zuwa tsari mai rassa da yawa. Lokaci ya yi da za mu shiga sahun wannan sabon canjin domin gujewa ci gaba da zama bayi a sabuwar duniyar da ake ciki.
Shugaban ƙasar Amerika ba ya yi barazanar tarwatsa gaba ɗaya jamhuriyar Musulunci, watan ƙasar Iran. Me yasa ya yi wannan furicin? Ya yi wannan furicin ne sakamakon a ita ƙasar Amerika tana so a zo a yi zama zagaye na biyu, watan zaman sulhu. Ita kuma ƙasar Iran ta ce ba ta da wannan lokacin. Domin ta ce ita yaƙi yaƙi, barin yaƙi barin yaƙi, ko a zo a yi yaƙi ko kuma a dakata da yaƙin gaba ɗaya, a dakatar da shi. So a daidai wannan lokacin ne wani jirgin dakon kaya na man fetur ya ɗauko kaya, su kuma mutanen ƙasar Amerika sojojin su suka tarwatsa wannan jirgin. So yana ɗaya daga cikin wani abin suka ce su Iran suka ce gaba ɗaya ma su maganan wani zama na biyu a je Pakistan a wani zauna, su ba wanda za su tura, ba wani wanda za su tura ƙasar Amerika bai da su ƙasar Pakistan da suna cewa wai a zo a zauna za a yi sulhu magana na biyu. So don haka a daidai wannan lokacin ita kuma Amerika ta ce lallai lallai dole su zo a zauna, dole ne a zo a zauna. So Iran ta ce to lallai za ta nuna masa cewa duk yaƙin da aka yi a baya so mun taɓa ne ba a ma fara, yanzu ne za a zo a fara wannan yaƙin na tashin hankali. Don haka a daidai wannan lokacin Donald Trump yake cewa to su fa sun gano ma cewa ma fa ƙasar Iran missile ɗinsu gaba ɗaya ya ƙare. A daidai wannan lokacin suka ba su martani akan cewa ba ku san su wane ne mu ba, ba ku san wace ce Iran ba. Amma wannan lokacin idan suka kuskura aka dawo wannan yaƙin, to a daidai wannan lokacin za mu nuna muku ko mu su wane ne. Kuma duniya mutane da dama sun leko sun binciko cewa ƙasar jamhuriyar Musulunci ma ba ta taɓa ƙoƙarin ma mai da makamanta kamar yadda ta mai da su a daidai wannan lokacin ba. Kuma ta ce makaman da za ta yi amfani da su ba makaman da ta yi amfani ta ƙirƙira tun shekara 10 ba ko shekara 12, a'a, na 2026 za ta nuna musu wace ce Iran. So muna sa ido kuma muna gani. Jama'a, me za ku iya cewa game da wannan martanin da shi shugaban ƙasar Amerika yi akan cewa ya ce zai batar da ƙasar Iran gaba ɗaya, zai fitar da su? Amma ni a tunanina Allah ne ko zai iya wannan abu. Allah ne yau idan ya ga dama gaba ɗaya kamar yadda ya batar da su Samudawa, babu ko baka isa yau a ce kaga wani ba Samude ba, babu su. Amma yau kai dai mutum ɗan adam baka isa ka ce za ka kashe mutanen wani ƙasa gaba ɗaya ka ce ka kashe su ba, ba zai yi ba. Amma shi Allah zai iya. Amma jama'a, me kawai gani, me tunanin ku?
To duk duniya ba wanda suke bani mamaki kuma suke bani tausayi irin masu bin maganganun Trump. Duk duniya ba wanda suke su da kansu suke mai da kansu makaryata kuma suka rasa madafa. Me ma'anar rasa madafa? To magana ce za ka yi ta yanzu kuma an jima ka warware. Yanzu za ka fito ka ce zan yi kaza, zan yi kaza, in ba ai kaza ba zan yi kaza, kuma an jima ya ka zo ka ce to ya kamata dai a zo a zauna. Wato dai Trump yanzu shi da kanshi an rasa gaban shi, an rasa gane bayansa. Su kansa mabiyan nasa yanzu suna masa ɗaukan mahaukaci. Jama'a, a rana ɗaya fa kaɗai, a yau kaɗai, Trump sai da ya posting a shafinsa so 36, so 36, kuma duk maganganu ne masu cin karo da juna. Duk maganganu ne wanda idan ka tsaya ka ɗauke su gani za ka yi kamar zai tashi duniya yau, ko kuma kamar zai cinye jamhuriyar Musulunci ɗanye, ko kuma kamar zai dugu-dugu da ita. Idan ya yi haushin anan, ya yi haushin anan, sai ya koma nan kuma ya zo ce ai, kuma ya sauka anan, ya sauka anan, kuma sai ya koma nan ya yi haushin, ya yi haushin. Yanzu ita su kansu mabiyansa ma, masu sauraron sa ma, sun tabbatar da cewa ya kamata a je a binciki kwakwalwarsa. Wai ko an yana cikakken hankali? Yana da cikakken hankali Trump kuwa? Sannan mi jamhuriyar Musulunci ita kuma ta koma gefe tana kallon sa. Idan yayi ihun, yayi ihun, sai ta jefa masa guda ɗaya. Ɗaya za ta jefa masa, amma sai yayi posting sama akan a mai da martanin maganar nan ƙwaya ɗaya, sai yayi maganganu sama da ƙwaya 30 ko ƙwaya 40. Ya rasa ina madafa. Idan an ce Trump yanzu saboda zunzurutu rudewa baya iya bacci, ko kuma in ce munafukan ba sa iya bacci, ya rasa ina zai kama, to Trump ne a yanzu.
Yanzu gashi nan maganganu kaɗai na yau kaɗai sai da ya fi ƙwaya 36, kuma duk maganganu ne masu cin karo da juna. In ba ai kaza ba zan yi kaza, to ai ya kamata ai kaza, ya kamata a zo a zauna. Shi da kaɗai yayi kiɗan shi, yayi rawan shi, yayi kiɗan shi, yayi yaƙin shi, ya zauna meeting ya ce an sasanta. Maganganu dai wanda babu kai babu gindi. To shi yasa muke bin masu bin Western media. Ya kamata ku gane cewa Western media a yanzu ba abin da take ƙirƙira, ba abin da take ƙirƙira in ba ƙarya ba. In dai maganganun Trump ne za a dinga ƙirƙira, a dinga watsa shi a wasu media, to su kansu sun fara rage ɗauko maganganunsa, sun fara rage bin sa, sun fara dai tsaya a cikin maganganunsa 10 idan yayi bai su ɗauki ƙwaya ɗaya ba, saboda sun tabbatar a yanzu su kansu idan suka biye maganarsa to za su zama maƙaryaci ne, za su zama maƙaryata. To wannan fa wai shugaban ƙasa, kuma ƙasar da ake ganin cewa ita ce da tafi kowace ƙasa ƙarfi da ƙarfin faɗa a da iko a duniya, ita ce kaɗai duk duniya babu kamar ita. Amma a yau ko ba ma wai maƙiyanta ba, masoyan ƙasar ma sun tabbatar da cewa fa akwai matsala a wannan ƙasar, kuma ba komai bace, kawai Iran ce ta girgiza su ne. Sun rasa gane ta ina za su kama. Abinda ba su taɓa tunani ba ne suka samu ƙasar da suka don ƙofar da ita sama da shekara 40, suna ganin cewa ita ba komai bace, amma a lokaci ɗaya gashi ta zo ta girgiza su. Sun rasa ina za su kama, me za su ce, sun rasa. Kuma da hannunsu a tunaninsu wannan ƙasar a shekara 100 ma ba ta isa ta kai wannan matsayin ba, sai gashi a 'yan lokaci kaɗan ta zo ta haukatar da su. Kuma idan suka yi to za ta yi, idan suka taɓa za ta taɓa ne, idan kuma suka hau ɗin za ta hau ne, amma in surutu ne za ta koma gefe ta kalla. In wanda ya dace ta mai da martani ne ta mai da, wanda bai dace ba kuma ta koma gefe kawai ta yi dariya. Sun ce dai a je a duba kwakwalwarsa. Eh, a je a duba kwakwalwarsa. Saboda haka mabiyansa da masu yadda da maganarsa ma kuma sai mu fara ce muku ku je ku a fara duba kwakwalwarku, don kun kusan haukacewa kamar yadda Trump ya haukace.
Rundunar sojan ƙasar Iran ta ce a shirye take da gwabza yaƙi in dai yaƙin za a ci gaba. Kuma gwamnatin ƙasar Iran ɗin ta ce ba za ta shiga tattaunawa da Amurka da aka shirya yi a birnin Islamabad na ƙasar Pakistan ba, wanda sanadiyan haka har Prime Minister ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif ya kira shugaban ƙasar Iran Masud Pezeshkian sun tattauna. Amma abin da ke faruwa yanzu a ƙasa shine ita gwamnatin ƙasar Iran ta ce ba za ta je tattaunawan ba, kuma Amurka ta ba da sanarwar tura mataimakin shugaban ƙasa da sauran tawagan tattaunawan zuwa birnin Islamabad. Amma Iran ɗin ta ce sanadiyyar ƙin shiga tattaunawan shine ikirarin Amurka na cewa ta katange yankin gaban teku na ƙasar Iran, ba wucewa da jiragen Iran, ba shiga da jiragen Iran. To Iran ta ce ba za a yi tattaunawan ba, a ci gaba da yaƙi, duk abin da Amurka ta isa ta yi ta yi. A wani labarin kuma, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta tura ma shugaban ƙasar Amurka bayanai cewa in fa yaƙin nan ya ci gaba, dole za ta daina amfani da dalan Amurka wurin sai da man fetur ɗinta, za ta koma amfani da kuɗin China na yuan, saboda alamu sun tabbata cewa idan ta ci gaba da amfani da dalar Amurka, tattalin arzikinta zai rushe. Shine gaskiyar magana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Shuwa. Muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode. Wato yanzu muke samun labarin cewa rundunar sojan Amurka ta kai hari kan wani jirgi na dakon kaya mallakin ƙasar Iran, amma na 'yan kasuwa ne, wanda ya yi sanadiyyar ta kai mai hare-hare. Kuma shugaban Amurka Donald Trump ya ce masu ƙwace wannan jirgin, wanda ya sa a kafarsa ta Truth Social. Bayan wasu lokuta kaɗan sai rundunar sojan ƙasar Iran ta fatattaki sojojin Amurka da ke wannan yankin. Kuma labari ya tabbata ta sojojin na Iran sun kai wa rundunar sojan Amurka hari a wani babban jirgin ruwan yaƙin Amurka, wanda suka ragargaji jirgin cikin daren nan, wanda hakan yake nuna kenan an dawo yaƙi ne ko menene yake faruwa? Bayan Amurka ta yi kiranin kama jirgin, ita kuma Iran ta kai ma sojojin Amurka hari akan teku nan a gabar ruwan ƙasar Iran, amma bai shigo yankin ƙasar Iran ba, wanda bayanai ya tabbatar da cewa dole sojojin Amurka ma suka bar wannan wurin suka koma can da nisa saboda hare-haren da Iran ta kai musu.
Ba mu san dai waye mutu, waye jikkata, me ake ciki ba a yanzu, amma ga dai abin da yake faruwa. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wannan shine gaskiya abin da Abbas Araghchi ya faɗa. Wato su mutanen nan na Amurka suna bani mamaki. Kamar ba su suka takura sai an yi sulhu ba, kuma an yi, amma su suna karya abubuwan da aka tsara. Wato kafin lokaci ya cika a yau ɗin nan, wato shingen Amurka sun samu jirgin Jamhuriyar Musulunci wanda sun farmake shi, sun ma harbe shi, amma sun tsare jirgin, ba su kona shi ba, amma dai sun farmake shi, wanda sun tsare jirgin, suna can yana hannu suna bincikarsa. Wannan dalilin kun san a yau ɗin nan kuma daman shugaban Pakistan da ma mutanensa suna ta kaiwa da komo akan Jamhuriyar Musulunci ta yi haƙuri akan ta ce ba za ta koma tattaunawa ta biyu ba, suna ba ta haƙuri akan ta koma. To wannan dalilin ya sa ma ba yadda za a yi su je tattauna wannan, saboda abin da Abbas Araghchi ya faɗa. Abbas Araghchi ya ce wato barazanar da jama'a da Amurka take ma tashar jiragen ruwan Jamhuriyar Musulunci da kuma buƙatun Amurka wanda ba su ma da ma'ana. Ya ce wannan yana nuna cewa Amurka ba ta shirya warware wannan matsalar cikin lumana ba. Wannan shine abin da yake nufi, yaƙi ne kaɗai zai warware wannan matsalar, ba wai irin ta sulhu ba. Wannan shine yau ɗin nan ya kira takwaransa na Pakistan yana gaya mishi wannan magana. Wannan shine, Allah zai taimake su ya ba su nasara.